Shugaban ƙasan America, dama abin da ya taɓa yi a baya ne, kuma mun san abin da suke so, ba wani ɓoyayyen abu ba ne. Ajanda ce ta ana so a yaƙi al'umman musulmin Najeriya. To kuma hanyar da ake bi kullum dama cikin irin wannan shine a ƙirƙiri ƙarya mare asali a jingina wa al'umma, kuma a yi capitalizing akan wannan ƙaryan a dage. Mun ga dai yanda aka gama da Iraki akan ƙarya, ƙaryan mallakan nukiliya. Sai da aka gama yaƙin, aka ƙarar da ita, aka ruguza ta gaba ɗaya, aka kashe adadi mara iyaka, aka rusa tattalin arziki, aka ƙarar da ita, sannan aka dawo aka ce kai, an gane ashe an yi kuskure, ashe ba nukiliya ko. To kullum abin da ake yi ke. To wannan abin kar mu ɗauke shi ƙaramin magana, wallahi kar mu ɗauke sa ƙaramin magana, amma Allah ya fi su, Allah ya fi su. Irin wannan ƙaryar ce yanzu ita ma ake yi saboda a kafa kai akan musulmin Najeriya, ya zama kar a bar mu kafan mu a miƙe, a sa mana takunkumai kala-kala cewan musulmi ba ya da haƙƙin kaza, kila garin musulmai in Kirista ya zo duk abin da yake so ya yi dole a bar shi ya yi. Idan musulmi suka je garin Kirista su kuma ba su da irin wannan yancin, kila dole kowane gari a fada a kafa coci tare da masallaci, misali nake yi, kila irin dai waɗannan abubuwan, kila in ma sarki musulmi ne, waziri dole ya zama Kirista, haka ko tsari kaza dole a bar shi. Kuma kana ganin abin kaman wasa, idan har da ƙarfi za a zo a kashe shugaban ƙasa, a rusa gwamnatinsa, a tilasta wanda ake so, to kar ka riƙa ɗaukan waɗannan maganganun da nake yi kaman wasu abu mara yiwuwa. Wallahi sun fi komai sauƙi ga wanda ya fi ka ƙarfi. A zo a kafa ƙila wasu bases, dama sun daɗe suna son samar da base a arewacin Najeriya a wurare don a ci gaba da sace dukiyanmu, muna ji muna gani ba yanda za mu yi, a sa mana policies masu tsauri muna kallo. A wannan kamar yadda ya ce, kar mu ɗauke shi ƙaramin abu. Muna da ayyuka da yawa. Ni a matsayin hukuma ban san me ya kamata hukuma ta bai tafi ni sani, amma a matsayin mu mu al'umman musulmi, to muna da ayyuka da yawa. Daga ciki na farko, ‘yan uwa, wallahi mu sa ƙasanmu cikin addu'a.